Amincin Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba ka muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku ji El Rufa'i ya rubuta wasikar soyayya mai sosa zuciya ga matarsa Asiya. Ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel, da na subscribe sannan kuma da na kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zarar mun daura. Tsohon gwamnan jihar Kaduna Malam Nasir El Rufa'i ya rubuta wasika mai cike da nuna ƙauna da girmamawa domin taya matarsa Asiya Ahmed El Rufa'i murna zagayowar ranar haihuwarta, yana mai bayyana ta a matsayin Oga at the top, aminiyarsa kuma ginshiki da ke ɗauke da danga gaba ɗaya. A cikin wata sanarwa da ya fitar a ranar Litinin, El Rufa'i ya roƙi 'yan Najeriya da masoya su haɗa da shi da iyalansa wajen yin wa Asiya addu'o'i na musamman yayin da take murnar ranar haihuwarta a ranar 3 ga watan Agusta, kuma yayin da suke shirin cika shekaru 26 da aure a ranar 14 ga watan Agusta. Asiya ta kasance abokiyata mai basira da ƙwazo kuma mace mai ƙaunar dangi, uwa kuma mai tarbiyya. Dukkan 'ya'yanmu na kusan shekaru 30, in ji El Rufa'i. Ta yi haƙuri da rashina a kusan kullum saboda yanayin aiki na jama'a, yayin da take ci gaba da kula da ni da dukkan mu ba tare da ƙasa a gwiwa ba wajen ci gaba da abin da ta saka a gaba. El Rufa'i ya yaba da irin ƙoƙarin da Asiya ke yi a fannin ilimi, inda ya bayyana cewa tana da digiri uku na babban diploma masters, kuma ta ci gaba da karatun digirin digirgir wato PhD. Bayan ga hazakar ta ilimi, El Rufa'i ya jaddada rawar da Aisha ke takawa a fannin shari'a, kare haƙƙin ɗan adam, yaki da shan miyagun ƙwayoyi da kuma wayar da kan jama'a kan lafiyar ƙwaƙwalwa, yana mai bayyana ta a matsayin lauyan kwararriya kuma mai hidimar jama'a. Tsohon gwamnan ya yi addu'ar samun ƙarin albarka da kariyar Allah a gare ta, yana mai cewa ita ce tushe da ke ɗauke da zaman lafiyan dangi tun shekaru da dama. Allah ya sa sauran rayuwar Asiya su fi duk abin da ta rayu da farin ciki da albarka, in ji shi. Na gode Asiya da kasancewa ginshiƙi mai ƙarfi wajen daidaita iyalinmu. Ya kammala rubutun nasa da fatan alheri da abota masu ƙauna da aminci da kuma dangi masu bin addini da gaskiya. Yana ƙara jaddada girmamawa da ƙaunarsa ga wadda ya kira abokiyar rayuwa kuma ƙwarin gwiwa. To masu sauraro, kar ku manta ku danna subscribe sannan kuma danna ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura.